Kyauta wannan aika-aika da ake nema a aikata yanzu.
Ga Alhaji Haya na Zuru.
Na gaya muku ana neman a yi wani aika-aika, amma Allah shi kyauta tsakanin Khalifa na ɗan Samaila da shi da Ramadan na ɓangaren Arewa. Khalifa na ɗan Samaila ga nan da jan wando da ƙonannen kai daga ɓangaren Kudawa, shi kuma Ramadan shi ma da ƙonannen kai amma da wando mai ruwan ƙasa daga ɓangaren Arewa. Ga shi na da kallon kallo ba sama cito ba sai biya ta ƙare, amma dai akwai yiwuwar a dukkanin mai yiwuwa Allah da shi kyauta.
Mai gida Allah. Kama ya ba maza da dama. Zura. Da kai ga Alhaji Musa ba Musa. Al'ada maganin kai na ga ini ne a yawo. Hajji Nura. Ya ce da ala yau faɗa a da kusa. Shekaru da ba ta kalmar kansu.
An dawo an ci gaba da wani ba turmi na biyu.
Gidan ubanwa.
Ramadan ya fara kamtsa mai hannu ba shiri ba fa. Wa ya zo layi. Na ga Allah da shi kyauta. Amma tafiya ba mai kyau bace ba.
Ga na ga ɗan gidan bani.
An dawo turmi na uku a wannan dambe.
Da kaji ana ta kare ko ya ɓaci. A baya a rasa ta hana mara ko suna ɗan duba. A haifi da arziki sarki ya sa mutu abin mai gado. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na haɗa maka
Mai faruwa ta riga ta faru, da ma na faɗa muku cewa akwai yiwuwar a yi abin da ba so, domin ko Ramadan shi ya samu nasara a wannan dambe tsakanin shi da Khalifa.
Na garba ta aji sukan fare fi shugaban samari. An ya magana banza ta yi.
Ga dambanan an taka tsakanin Bicu na ɓangaren Arewa da Biyu na ɗan Sama'ila daga ɓangaren Kudawa. An taka wannan dambe a filin dambe na Dr. Mamman Shata da ke birnin Katsinan Dikko, ko kuma ku ce Open Air Theater.
Akwai da mai da duba da galgal kanji wallahi ba ka jira buju, wallahi ba ka jira ga dan bana ana yi da kanin buju da biyu na Sama'ila a kan kare wallahi buju a tsara da.
Ɗan makawa ina malam dabo. Ɗan makawa ina malam dabo. Da yawa madata na gode. Na gode ma Alhaji Tafi na gode. Don ba ta gudu. ‘Yan bana bakwai. A wani wani mai gane wa dan wata rana. Gaba ya gane gaba wurin nan ya mace saura gun da ni Allah. Shi a shawara bana bai shawara. Ana gono da babba haka na da kau. Falalu ne ya zama ɗan daudu ba da diwa ka aci. Da yawa injiniya a ma'ana alji awon ya ci kasuwa ya bani. Na na alƙado. Ga ka ga bahaban umma ga ɗan kabiruwa na wata ƙarya.
Turmi na biyu kenan a shi wannan dambe tsakanin Biju na ɓangaren arewa da biyu
Ga ka ga bahaban umma ga ɗan kabiruwa yana wata Garko soja ya zo shi ma.
shagon ɗan Sama'ila.
Ba Allah na kwakwa da aka rige horo na alega. Ni kuma in gwada maka wata a mai gida. Allah mai ne da hannu shawara ta kai kodo. Shawara ta kai kodo. Ga shugaban samari yaro. Na ala na ga ce aman. Bi shi da hannu. Bi shi da hannu ɗan ba habo uwa. Na gode ma a ga abishirin ɗan sanda. Na Garba na san Alhaji Bello. Na ala na san kan giwa. Allah ya kawo DPO Ilyasu. La ilaha illallah. Kai da kurga. Na ga Alhaji Bello ya na abu baban. Ana waje. Jawa yana abuza. Ya ga wa ana a gani in goye ba a yana waje.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga wata dambana an taka tsakanin Sha'aike daga ɓangaren arewa da shi da shagon BC na ɓangaren kudawa. Su ma sun taho su jarabta saya wannan fili. Inda ba za ku manta ba, wani dan bana zo muku daga gidan Dr. Mamman Shata, ko ku ce Open Iya Tiyata da ke birnin Katsina Dukko. A nan ake mafata wannan dambe. Sha'aike ya tattako da ya rumtsa ma shagon BC hannu a karan farko. Shagon BC ya girgije, ya ce mu koma fili.
To, sarki, sarki, a dakata haka nan da Allah. Wala ina da wasu tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ta yan kallo ce. Tambaya ta biyu ta yan dambe ce. Na haɗa ka dambe da kai da shagon a shago. Gobe da ce kuna jingar da ni da kai akan an ce kana buga bahagon 'yan sanda.
Shi ne sake baka wannan girma. To ga Bahagon 'Yan Sanda nan, ga ka gobe za ku yi dambe. A nan ba ta isan ka, kana da ɗan shago ga can. Na gida hotel 73,000 da ka biya kullum. Na rance da Allah. Kai ka sami kai don in ba ka taho ba da ba sai in bari. Kuma ka taimake ni kaka koma tahowa. No, ni na haɗa muku wani joke ne, I'm serious. Ina samun matsala da mutane duk abin da aka yi shekara 7 na yi. To wallahi shi ne nake in faɗa da kowa in abin da bai yiwa. To na ga maka kaga mutum ya ɓata a kan 300, mutum ya yi walakanci a kan 300, ba ka zuwa gidan mai kasha mai kace ba ka. So at least, please, duk Najeriya babu inda aka dambe 300 wallahi. Kuma yanzu ka dubi Kano ko Kaduna, yanzu ma yana da wa Kaduna. Yanzu wanda aka alin ba ta isa ka ba hakan 'yan sanda ga shi waɗanda ba ɗan dambe 10 kullum muna iya dambe mai kyau guda biyar. Sannan kuma a ce ba a iya dambe na 300 a shiga kuma a ɓace mu. Ku kuma 'yan dambe, ku kuma 'yan shi ne ba hakan 'yan sanda. To da yau ƙarfe 5:30 ba hakan 'yan sanda na nan. Alin ba ta isan ka ƙarfe 5:30 dogo alaka ko shi da yau ma ta an tebur zama da babu tsaya muku in shi haka. Za a koma tsaya maki in shi haka. Zan zo nan gaban ku in faɗa muku dambe da za a yi gobe. To a shano wanda kana iya haɗa babu 'yan sanda. Da ya tashi ya ga kasuwa ba. Na faɗa mana. A ce ba ka da mai ruwa kuma suna guda uku. Ga su na sun to. Ni ko ba ka ci da in ba ku za mu riƙa ku samu su. In ba ku ku ta. Khalifa, ba da samu khalifa sai. Ka samu khalifa, ka samu khalifa. In ba su ke da su wani su shigo. Shi ke nan. Ba ta magana yi, ba ga gambo, ba ga zuwa, ba ga gaba, ba ga zuwa. To, a dawo, a dawo, a dawo, a dawo.
An ci gaba da wannan dambe tsakanin Bahagon Ziwaye na ɓangaren arewa da shi da Bahagon Gambo na ɓangaren kudawa. Bahagon Ziwaye ga nan lange-lange mai ramar keta da wando mai ruwan ƙasa, ya yi shirin hada ba fashi. Shi kuma Bahagon Gambo gashi nan da wando mai bula mai duhu, ga nan araba rana ana ta buga yin buga a tsakanin su. Allah shi kyauta. Bahagon Ziwaye ya ci ƙasa yayin da Bahagon Gambo ya tunkuɗe shi da dogon hannun shi ya kai shi ƙas. Bahagon Gambo daga ɓangaren kudawa shine ya rushe shi ya kai shi birnin ƙas. Ku biyo ni mu gani idan bace a gaba kuma.